ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da muka ga wannan masallaci namu mai tarin albarka, masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ramar Allah da rahmati, wanda yake cikin wannan tashar mota kuma a wannan gari namu mai albarka mai ɗimbin tarihi, garin Zuru. Ɗan uwa na kusa da na nesa wanda sautin Zuru sifika yake kai ma, ina karanta mana gaisuwa ta addinin musulunci wadda Allah ta'ala ya shar'anta, manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunanta, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga cikin yawa ta Allah Ubangiji da yake kaddara abin da yake so lokacin da ya ga dama akan cincinta, Allah ya sake ara mana lokaci domin ci gaba da tafsir na Alƙur'ani mai girma. Daidai wannan rana ta Asabar. Yau muna 3 ga watan Ramadan. Hijira ta biyayyen halitta mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makka zuwa Madina shekara 1444.
Wanda zai daidai da 25 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Illa ba ya inganta muna shekara 2023. Allah muna roƙon muna bara saboda girman ka da rahama. Allah ka kama mana aikin nan kuma da tausaya mana mai aikin da don ka kai kaɗai, kuma Allah ka yi mana agaji ka amsa mana, kuma da mana kariya kada mu ɓata aikin bayan ka amsa. Jiya mun yi karatu a wannan sura, wato Surat Yasin, inda mun yi magana kan ɓangare na mutanen kirki, irin sakamakon da Allah zai musu. Allah ya ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun. Wannan shi ne labarin da muka karanta da ni'imomi da karamci da Allah ya ma aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Yau kuma siyakin labari ya juya ga ɓangare na biyu, su ne waɗanda ba musulmi ba ko kuma munafikan musulmi. Wasu malamai sun ce wa kafiruna wal munafiqun, su ne kafirai da kuma munafikan musulmi. Bayan Allah ya kare da ɗan aljanna suna aljanna, ne Allah zai ga musu akan wannan?
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Allah zai ce wamtazu yawma, ku rarrabe yau, ayyuhal mujrimun. Kamar ana zaune ga masu imani ga wanda ba su da imani. Allah zai ce ma wanda ba su da imani wa mutazu yawma, ku fita daban, ayyuhal mujrimun, ya ku mujrimun. Ku fita daga cikin masu imani, ranar za a rarraba su. Wannan shi ne rabawa ta ƙarshe, allazi la ijtima'u ba'da. Rabuwa ce wanda ba a koma ganuwa. Duk wata haɗuwa da za, duk wata rabuwa da za a yi duniya akwai da za a koma ganewa. Ko sannan in aka zo aka mutu gaba ɗaya, Allah ya mana alƙawarin zai tayar da mu. In Allah ya tayar da mu da kowa, da na ƙwarai da mutanen kirki da na banzar gaba ɗaya, duka za a tara mu wuri ɗaya. Yanzu bayan an ƙara sakamako a kiyamar Allah, Allah zai ce wa mutazu yawma ayyuhal mujrimun. Ya ku wanda ba su da imani da Allah, ku rarraba, ku fita daga cikin masu imani da Allah. Allah zai ba su umarni cewa su fita su zamo daban, yanzu su fita daga cikin masu imani. Wannan shi ne umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su. Don haka wannan rabewa, malamai suka ce ɗan aljanna za a yi sama da su, wato ita ce gidan aljanna. Su kuma za a yi ƙasa da su, su ne darakatin nari. Shi ne ma'anar wa mutazu yawma ayyuhal mujrimun. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa yawma nahshuruhum.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Wato Allah madaukakin sarki ya ce za mu tara su gaba ɗaya. Allah ya ce wal yawma, wannan rana ɗin, Ubangiji ta'ala ce za mu rarraba su. Allah ce wal yawma, wannan rana ɗin, na shuru za mu tayar da su jami'a dukkanin su. Summa naqulu lil ladina asharaku, sai mu gaya mana suka yi shirki da Allah mu ce makana ku kama naku, ku ɗauki naku bagire, antum ku wa shuraka uku da waɗanda kuka ɗauka su ne abin bautar ku. Allah da sai muka raba tsakanin su. Wa qalu wa qala alladhi ne wa zayyana bainahum. Allah ce sai muka raba tsakanin su. Wa qala shuraka'um, waɗanda an mushrikan su waɗanda suka bi za su ce Ma kuntum iyana ta'budun, wallahi ba mu kuke bauta. Shine Allah ta'ala ya faɗa a wani wuri ya ce yakfuru ba'duhum bi ba'd, ko kuma yawma idin yakfuruna bi shirki. Shirkan da kuka yi da su da Allah, ran nan za a yi barankan barankan ba su ba. Za ka duk wanda ka bi a duniya in ba Allah ba ne, aikin banza kai. Asara kawai kai, kuma suna aiki kawai asara. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ran da za a tayar da kiyamar Allah. Allah ya ce wa yawma idin yatafarraquna, za a rarraba su. Wato duka za a yi mutane kirki. Sannan su mutanen banzar ma Allah zai kawo faɗa tsakanin su, kuma bayan sun yi faɗa gaba ɗaya Allah ya ce ku saurara ku je. Na yanke hanzari tsakanin la taqtasimu ladayya.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Wai saboda me?
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Allah ya ce la taqtasimu ladayya, kada ku zana ku yi gardama a nan. Ma yuwadda la taqtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Na bayyana muku cewa ta Ubangiji ta'ala ya ce ma yubaddalu qawlu ladayya wa ma ana bi zallamin lil abid. Kuma ba zan zalunci kowa ba, yau kowa da aikin da ya yi Allah da shi ne za a saka yi masa. Zaka babu wani ɗan adam wanda Ubangiji ta'ala zai zalunta. Gwargwadon aikin ka, gwargwadon sakamakon da za a yi maka. Don haka wannan yana cikin abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa. Allah madaukakin sarki ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraquna. Allah ta'ala zai raba su. Aya Allah ya ce ushurul ladina
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Allah ya ce ushuru, ku haɗa ni, wato ku tara ni, alladina zalamu, wanda suka yi zalunci, wa azwajuhum, da su da dangogin su gaba ɗaya, wa ma kanu ya abudu, da wanda suke bauta muku ma bayan Allah. Duk Allah ya ce a tara musu. Ya Allah ya ce musu, Allah ya ce wanda suke bauta kuma bayan Allah. Allah ya ce wa haɗu ku dora ni su ila siratul jahim, zuwa wuta ta jahannama, can ne za a tara su. Lokacin da aka tara su, bayan an kaɗa su cikin wutar jahannama, daidai wannan lokaci ne wa qala du'afa lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'a.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Allah ta'ala ya ce wannan rana ne wa barazu lillahi jami'a, za a tara ma Allah su gaba ɗaya. Wa qala du'afa, masu rauni daga cikin su mabiya kenan, za su ke wajen manya su ce musu akara makalla inna kunna lakum taba'a, ba mu da magana sai ta ku, ba mu da tunani sai na ku, biyan muke da ku, abin da kuke so kuke yi. Kuma ga shi Allah ya yanke mu da hukunci na shiga wutar jahannama. Akara makalla fa hal antum mu'minuna anna min azabillahi min shay? Akwai abin da za ku kai mana kara, ku dan mana magani, ku dan mana agaji min azabillahi, ko ba duka ba daga cikin azabar Allah ku rage mana wani abu?
Qalu, su ce, law hadana Allahu la hadaina. Da Allah ya dora mu kan daidai da mun shirya ku kan daidai. Wannan banin mun ci kuma kun ci, za ka sawa'un alaina a jazina am sabarna ma lana min, ko mu yi hargowa, ko mu yi kuka, ko mu yi kuwa, ko mu yi haƙuri mu daure, ma lana min mahis. Babu wanda ya isa ya tsira da mu a cikin wannan mutum. Da haka shi ne Allah ta'ala ya ce wa mutazu ne wa ayyuhal mujrimun. Da haka ya kuma mujrimai ku rarraba ku fita daga cikin mutane. Allah ka tausaya mana. Da haka sai Allah ya ce wa mace a
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان
Gaskiya ne.
إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce alam a'ahad ilaikum, ashe ban yi alƙawari gare ku ba, ko alam ausi ilaikum, ban muku wasiya ba, ya ku ɗiyan annabi Adam alaihi salam. Alam ahad ilaikum, ban yi muku alƙawari ba, ban ɗau alƙawari daga wajen ku ba, na ce muku Allah ta'budu shaytana, kada ku bauta ma shaytan, innahu lakum aduwwun mubin. Saboda shaytan maki a gare ku kuma mai bayyana da kiyayya. Ashe ban gaya muku wannan ba? Allah ya faɗa. Allah ya faɗa mana, ya ce inna wa'adallahi haqqun.
يا أيها الناس اتقوا ربكم.
Ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqqun.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Gaskiya ne. Saboda ne.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Ya yake?
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce ya ku bayan Allah ku saurara ku ya inna wa'adallahi haqqun, wallahi alƙawarin Allah gaskiya ne. Haɗuwa ba mutuwa gaskiya ce, kwana kabari gaskiya ne, tashi gaban Allah gaskiya ne, kuma Allah zai mana hisabi. Inna wa'adallahi haqqun, wallahi alƙawarin Allah gaskiya ne. Don haka ya ku bayan Allah, Allah ya ce ba za ta gurba na kuma hayatul duniya. Kada wannan rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wagga rayuwar duniya biyar kaga ana kai kawo a cikin da kada ta ruɗa da shi. Kuma wala ya gurrannakum billahi gharur. Mai rudi daga wurin Allah wanda ka hana ka bi dokokin Allah kada ya ruɗa da kai daga Allah. Wane ne shi ne shedan? Shi sa Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lallai shaytan maƙiyin ku ne, fattakhidhuhu aduwwa. Ku riƙe shi maki, saboda inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir. Abinda shaytan ke so kullun yana kiran mutane ne da runduna ta don su zamo ɗan wutar jahannama. Wannan shi ne buƙatar. Abin da yake kira ku zai ɗan wuta. Duk abin da zai kawo maslaha gare ku da al'ummar ku ba shi ne bukatarsa. Allah ya gaya mana wannan. Shi nan Allah ya ce alam a'ahad ilaikum ya bani Adam, ya ku ɗiyan annabi Adam, ban riƙi alƙawarin ku ba, ban maku wasiya ba cewa Allah ta abudu shaytana, kada ku bauta ma shaytan. Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, shaytan maƙiyi na gare ku kuma mai bayyanannen ƙiyayya. Duk labarin da Ubangiji ya ɗauko na annabi Adam alaihi salam, tun daga farkon labarin har ƙarshe, abin da Allah ke so ya nuna mana shedan maƙiyin mu na, kuma ƙiyayyar da a tsakanin mu da shi ba daga mu da shi ta fara ba, ta gadin gadinta tun daga annabi Adam ta samu asali. Tun lokacin da Ubangiji ta ala ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر رافدين.
Wannan duka yana cikin abin da Ubangiji ke gaya mana. Mun ce mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam, kowa ya yi, sai shi ɗan ne kawai shi ne ya ƙiya. Allah na ba mu wannan labarin ne don ya jaddada mana kiyayyar da a tsakani ne da mala'iku. Shi sa Ubangiji ta'ala da ya ba da wannan labarin a suratul Kahfi ya ce to yanzu mu afatattakhizunahu wa zurriyatahu.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
In ai haka ba.
بئس للظالمين بدلا.
Saboda me?
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Wannan. Allah ta'ala ya ce yanzu shedan mun ce yayi sujada ga Annabi Adam, kowa yayi banda shi. Kuma ga jawabin da yake gaya ma Allah. Allah ya ce to yanzu ku ya Annabi Adam afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a, za ku riƙe shi da shi da zuriya ta zuwa su an masoyan ku min duni ku bani inji Allah ta'ala. Allah ya ce wa hum lakum aduwwun, kuma su maƙiyan ku ne, ba sa so, ba sa ƙaunar ku. Allah ya ce in kun yi haka isa da zalimi na badala. Wanda ya bar hanyar Allah ya bi hanyar shi da cin da shi. Allah ya ce wanda duk shaidan ka nuna ma ya cikin da abauta bai kuɗin fito ma da ran ba, ba ka gani ne shi, wanda duk ya kawo ma ya ce ka bi shi koma bayan Allah, Allah ya ce ka kalle shi ina na midiya, menene dalili, menene alama na cewa shi ya cincinta a bauta mai? Bai da cincinta, bai da istiqai. In ka kalli matsayin Allah da abin da Allah ya ma a cikin kan kaɗai, a cikin rayuwar kaɗai, kana ganin ayoyi na ban mamaki da za ka gane ba wanda ya cincinta a bauta mai gaskiya in ba Allah. A halittar sama ma wannan zai karantar da kai. Halittar ƙasa ma za ta karantar da kai Allah ya cincinta a bauta masa. Fitar rana tana karantar da kai Allah ya cincinta a bauta masa. Fitar wata tana nuna ma Allah ya cincinta a bauta masa. Fitar taurari tana nuna ma Allah ya cincinta a bauta mai shi kaɗai. Tahowar dare na karantar da kai Allah ya cincinci bauta shi kaɗai. Tahowar yini yana karantar da kai Allah ya cincinci bauta shi kaɗai. Kai waqtilafu alsinatikum, maganganu kuma a yawan gaba da kai yawan gaba yarbi yawan gaba haushi, inda fi zalika la aya. Wallahi akwai abin mamaki. Gashi baki ne irin naka, bakin ka irin nashi, in yana yare ba ka ji. Kana jin gwalanci yake, amma ƴan uwa ne duk sun gane. Ko? Kuma yadda bakin ka ke tashi haka nashi ka tashi, yanda kake da hagu haka yake da hagu. Wannan ne ya ishe ka ka gane Allah Maɗaukakin sarki ya cece ta a wata. Ya ce wa alwanukum, da nau'in ku da Allah ya yi ku kala kuma a yawan ga gudan dubu, a yawan ga ɗan gajere, inda fi zalika aya. A yawan ga gudan tikeke, a yawan ga ɗan camurai, inda fi zalika aya. Wannan ya ce ta a bauta ma Allah shi. Amma wanda duk za a nuna ma a ce a bauta mai, Allah ya ce wannan ɗin in ka kalle shi shi karan kai ne, to shi nuna ma menene alamar ya ce ta a bauta mai. Na farko dai ka tambaye shi wai shi yayi kai ne? Eh? Ya ce a Allah ya yi shi, to na bi Allah da ya yi shi, shi na bar shi. Ba shi kenan ba. Dole dai ka yi da shi bawan Allah ne, ba shi ya yi kansa. An gane? To shi ɗin Allah ya ce kuma wajen yi ne ma, ma ashhadu khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Allah ya ce da zan yi sama wallahi ba wanda ne gaito ne ce ke kama babu shi. Kuma har yau baka taba jin an ce ayi gayya sama ta cage a haka za mu Allah a ko ka taba ji? Wal ard, Allah ce da zan shimfida kasa ban gaita kowa ba. Yanzu ga yanan ɗan titi na muka son a yi mana da nan zuwa ko a idanun su yi ta.
Da Allah ko ba shi ba ne? To ai titi cikin ƙasar Allah ne za a yi. Ko kuma ba su iya yin titi sai sun je sun tsakuro ƙasar Allah a zo a yi mana titi. To kuma don Allah, wanda ya yi mana titin nan ya cincinta mu yabai ko bai cincinta ba? To ina ga wanda ya shi da ƙasar shi kaɗai? Allah ya ce ma ashhadu khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Yace wa ma kuntu muttakhidal mudillina aduda. Wayannan da kuke ɗauka masu batar da mutane, Allah ce wallahi ba kira su don su kama ni. Da kawai ku bauta ma Allah. Sharrin shi dan ka yi ƙoƙari ka nisance shi. Allah ka tausaya mana. Sai Allah ya ce gaba da shakar
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Ibn Kasir a Dimashqi, Allah ya kara masa yarda. Yace wannan magana, alam a'ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan, ya ce za ta faru ne lokacin da aka zo fi ardil mahshar, a bayan an busa ƙaho an zo ranar tashin alkiyama gaban Allah. Al'umma gaba ɗaya Allah zai tara su gaban wutar jahannama. Can cikin wutar jahannama wani ɗunɗun, wani wuya satsiru mai tsawo zai miƙe tsaye, baƙi ƙirin, ya miƙe tsaye ya ce, ya ku bayin Allah, ashe Allah bai muku alƙawali ba Allah ta abudu shaitan? Ashe bai Allah bai gaya muku wannan ba? Ya ce ko kuma innahu lakum aduwwun mubin. Allah ya kira ku ya ce wa ani ibuduni hadha siratun mustaqim. Wannan cikin wuta wani sauti zai taso yana kiran mutane zuwa ga Allah, yana gaya musu kuma ranar rana ta kare ba maganar tuba. Wanda duk wanda zai ci ranar ya kuma ci. Da haka sai ce wa ani ibuduni, ni kadai inda Allah ta'ala ya ce ku bauta. Wa ani ibuduni, ni dai inda Allah ya ce ku bauta ni. Kuma hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya ta daidaitatta, wanda duk ya dora ka ga hada Allah da wani ya dora ka ga mummunan hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune da sahabbai sai ya ja dogon layi, sai ya zo gefen dogon layin ya yi ɗan zane-zane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan dogon layi shine hanyar Allah mustaqima. Wa'annan su ne asubul, yan hanyoyi. Ga kowace hanya akwai shaytanu ya du'u ilayhi, akwai shaytan da yake kiran mutane zuwa gare shi a wannan. Don haka Allah ta'ala ya ce wa an ibuduni, ku riƙe ni kadai, ku bauta min ni kadai, ku bi ni kadai. Allah ya ce hadha siratul mustaqim, wannan shine hanyar Allah madaidaici. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Don haka hanyar Allah madaidaiciya ita ce biyar Allah shi kadai. Kada wani ya zo maka da cewa ai ga wani, shi wani ana bi ne na ba don shi an Allah ba, sai don mi? Don yana da matsayi a wurin. Eh, bai kai Annabi Muhammadu ko ya kai shi? To annabi da kai ne ba a bauta masa, kuma yana Allah ba ya wasa da shi. Gaba ne ya umurci ɗaya daga cikin sahabbai ne shi huɗu ba, ya ce inna Allah ya ba sa min la yi kada kuma wannan haƙƙin Allah ne ba na kowa ba. Jiya da kake kallon mutum, to ba a bashi matsayin Allah. Government house akwai ɗan sandan government house, wancan gate na gaba ma akwai gate. Bayan ka ƙare da su ma can akwai PA, sai ka yi magana da PA, sannan sai an baka isu ka je ka ga mai gida. Ko haka ne za ka yi wajen mai girma shugaban ƙasa. To ya za a ce shi ma Allah bai da wasu da ake yi laɓawa gabanin a kai zuwa gare shi? Ai dole akwai waliyai na kusa da Allah wanda ake laɓawa su ma gabanin a kai ga Allah. Ko ba haka ba ne? To Allah ko ne tambaye. Yan sandan daga tsaron government house, me yasa suke tsaron government house?
Saboda su kare.
Kasawar gwamna, don yana da kasawa ne, kada wani ya tai ya bashi kashi. Ko dole ba shi ba ne. Su protocol da aka sa, wayanda za a gani sai an ga wani, an ga wani, bisa aka sa su. Security ne, saboda yana da kasawa, kada a tahi a kashe shi, kuma an jayi ko ba jayi ba. To biyan da aka aje shi kuma ai don ya rage mai aiki na. Ko ya ce sai gwamna ya ga kowa, bai ke ganin kowa. Amma saƙon da aka muhimmanci sai PA ya tace ya kai mai, ya ce ga saƙon suwa ne. Yana son shi magana, sai a ce ka gaya mashi. Jama'a, don Allah wannan ba kasawa ce ga gwamna ba? To shi ubangijin mu kai din ma gabanin a yi ya san zai yi ka tun bai yi ka ba. Sannan abin da za ka faɗa gabanin ka faɗa tun bai yi ka ba ya addade ma duk maganganun da za ka yi gabanin Allah ya ka sai da ya tanadi abin da za ka faɗa. A ruwan da za ka sha gaba ɗaya ya tanada ma ruwan da za ka sha gabanin ka sha. Abincin da za ka ci gabanin shi ka ya tanadi abin da za ka ci. Qaddara Allahu al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana. Da shekara 50,000 gabanin ya yi sama da ƙasa sai da ya jadawalin duniya gaba ɗaya, da adadin mutanen duniya gaba ɗaya, da adadin abincin mutanen duniya gaba ɗaya, da adadin ayyukan mutanen duniya gaba ɗaya, da adadin ɗabi'un mutanen duniya gaba ɗaya, da inda za ka zauna da inda za ka je duk sai ka tafi. Ai shi Ubangijinmu ya riga ya ƙare, ba tsoron kowa ya kai ba. Sannan ko ce ma an kai tashi ka ce waje ne ba ka iyawa, ba ka san inda ka yi ba. An gane, don haka ina magana protocol. Kuma shi Allah ta'ala ba irin gwamna na da aka kasawa ba, la ta akuzu sinatun wala nawm. Baya kwana bai angaje, gwamna kuma na gajiya. Gwamna na kwana, shugaban kasa na kwana yana angaje. Kuma shi ubangijin mu kulla yawmin huwa fi sha'ani. Kowane lokaci Allah cikin aiki ne yake. Don haka ba gajiya yake ba. Don haka bai da buƙata ga addu'ar wannan protocol. Kuma shi kiran ku yake ku kira shi. Kai Allah na kwana ba kun ga ba ne ba. Duk wanda an ga bari cikin ɗakin ga ya kwana tun da ƙara isha'i yana kwance gefe guda, ko da zai tashi hannu ya nake. Kuna kwana yana juya ku wallahi. Cikin kwanan kuwa sai an juya ku. Duk ran da ya so shi maka azaba sai dai ka kwanta sai a banka nan kwance kai ta kwana. Sai ka tashi wallahi wuya na ka ciwo, na toshe, na toshe wuya. A an dai ƙyale ka, ƙyale kana wanda ka juya ka ya ƙyale ka. Don haka wannan ka'idar shirme na, wato kamar kana kamanta Allah ne da bayansa. Allah ba tankar bayi ba ne. Allah bai da buƙatar da sai an bi wani protocol a yi magana da shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Me ke faruwa?
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Me ya kamata?
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi, in bayina suka tambaye ka game da ni, anni game da ni, ka gaya musu fa inni qaribun, ina kusa. Kuma Allah ya ce ujibu da'awatad da'i. Kalli kalimar ujibu, ina amsawa. An gane? Ujibu, ina ansa da'awata, kiran da'i mai kira, ila zarfu zamanin hafizul li sharri mansubul li jawab. Babu dare babu rana. Duk lokacin da wani ɗan adam ya kira Allah, ba lokacin da Allah bai amsa. Babu shi wallahi. Duk lokacin da ka kira, za ka kira shi, kira shi yana jin ka, ya suma'u ma ta kulu sirri wal alaniya. Bayyanan ka da koyon ka ya sani. Kawai ya mai ku.
Yace iza da'ani, duk lokacin da suka kira ni ina ansa kira. Amma sharadi kawai wani sai jibuli su ansa kira na wani yu'minu bi da Allah ne. Zaka ya ku bayin Allah. Allah ya ce a gaya mana wa an yu'minu hadha siratun mustaqim. Wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Bauta ma Allah shi kadai, kada a gama Allah da kowa. Kada a gama Allah da kowa. Uba, iyaye, kannai, malamai ana girmama su, ana mutunta su, amma ba a bauta musu. Duk wanda ya kira ka zuwa ka yi shirki da Allah, to ka ja mai layi ka ce wannan ba haƙƙin ba ne Allah. Allah ya ci gaba da shakar.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Gaskiya ne. Allah ya ce wala kad tabbas adalla minkum jibillan kathira. Shi dan ya batar da mafi yawa daga cikin ƴaƴan Annabi Adam alaihi salam. Ya batar da su. Allah ya ce afalam takunu ta'qilun, ba za ku yi hankali ba. Ya dora su da shirmen da bai da amfani. Duk wani abu da za ka gani ana yi wanda shi ɗan zai dora mutane kai, ƙarshe dai nidama, ƙarshe dai da na sani. Dala kuma haka ba ne. Kaddara ga duk inda aka ce abu da za sabon Allah ne, duk wanda ya iya daɗi, ƙarshe ne dai nidama ce. Ba ka son ɗan ka ya gani, ba ka son uban ka ya gani. Haka ne? Ba ka babu mai son haka. Babu abin da ɗan adam yake yi a ce wanga sabon Allah ne, kuma ka iske akwai kyakkyawan ƙarshe, babu wallahi. Duk abin da a sabon Allah ya bi shi ƙarshe, ƙarshen ka ba zai yi kyau. Allah ba zai bari ƙarshen ya yi kyawu ba. Allah zai hana ƙarshen ya yi kyau. Ba za a yi ƙarshen ba. Allah ya gafarta mana. Yanzu ba gani yau duk wanda ya yi aure ya haihu zai fito yana murna yana jin daɗi. Haka ne? Yana murna yana jin daɗi. Kai ba shi ba ma, da kayan amarya ta samu juna biyu ka ba da labari. Haka ne? Amma da mutum ya yi zina aka ce yarinyar nan ta ɗauki, yanzu yana bari ne. Dala ko ba haka ba ne? Sannan irin waɗannan iyan sun yi kowa ko yi saurin koma. Kai an ce an haihu amma dai ɗan ya koma. Dama bai zo ta hanyar da ya kamata ya zo. Ya zo ta mugunya hanya ba koma ya ba mai sai na an kashe shi. Don haka ƙarshe mummuna, duk abin da an kace ɗariƙa ce da shi ɗan ya ɗora mutane kan ba za ta yi ƙarshe. Kuma za a ƙare da dama. Kuma yadda ka yi wa wasu kai ma za a maka. Yadda ka yi wa iya wasu za a yi maka. Yadda ka ɓata iya wasu za a ɓata naka. Don haka matasa ku yi ƙoƙari ku yi aure. An shigo Ramadana, ku kira Allah, ku bar laɓewa ga gina. Laɓe-laɓen nan ga gina da kuka yi matasa, ku ji tsoron Allah, ku daina. Ku dawo masallaci ku gaya ma Allah, Allah ka ba mu kuɗi mu yi aure. Kuma Allah in ka ba mu dama muka yi aure, ka haɗa aure namu da arziki. Kuma Allah ka haɗa arziki namu da aihuwa. Kuma Allah aihuwa ka haɗa ta da albarka. Wannan shi ya kamata ku dage, mun shigo watan Ramadan. Allah yana ba da, yana ansa addu'ar bayi. Kuma Allah ya ce amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu ansu. Wace wannan aikin? Allah shi kaɗai ne. Allah ya ce a ilahu ma Allah. Babu, shi kaɗai ke wannan aiki. Don haka matasa kada ku yi sanyin gwiwa. Ku tashi ku roki Allah. Allah ka ba matasan mu aiki. Sai Allah ya ci gaba ya ci a gaban
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
Haka za a ce hazihi jahannam, wannan ita ce wutar jahannama. Allazi kuntum tu'aduna, wanda aka muku alƙawari ga wannan ga ta. Yanzu ga wutar jahannama nan ga su ga ta. Bayan an ƙara wannan jawabin sai a ce to hazihi jahannam, wannan ita ce wutar jahannama. Allati kuntum tu'aduna, wanda aka muku alƙawari. Duk wanda ya
shaitan, Allah ya yi alƙawarin zai haɗa shaitan da shi da tawaga ta yi a cikin wutar jahannama. To hazihi jahannamu allati kuntum tu'ad. Sai Allah ya ce gaba ta.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce islauha al-yawma, yau za ku kunu a cikin ta, wato za ku shiga cikin ta kuna masu kunuwa. Allah ya ce na sanya ku cikin mutane. Sai Allah ya ce bima, ai bi sababi ma kuntum takfurun. Wannan babu sababiyya ce, ai bi sababi kufurikum, saboda kafircin da kuka yi. Kisa a wata aya akan makalla sai Allah ya mutu shafi, sai Allah ya ce islauha, islauha fasbir.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Wannan.
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce in aka zo bakin wutar, ga ta an buɗe kuma sun gani, kuma ga su tsaye, ga ta tsaye tana yunƙuri ta kama su. Allah ce to ku diba ku gani, na aiko annabi, annabin ya kira, ya bar muku littafin Qur'ani an karanta, kun ce wannan sihiri ne kawai ake. Allah ce ku dubi wannan wutar, afa sihirun haza, wanga shine sihirin? Ku duba da kyau. Am antum la tubsiruna, ko dai ku ne ba ku gani? Shin wannan shine sihirin ko ku an ba ku gani? Ga wuta tana ƙara. Allah ce sami'u laha taghayyuzan wa tana ƙara ita da kanta kacin kanta, tana ƙara tana kuka na bala'i. Kuma Allah ya ce idza ra'atu min makanin ba'idin sami'u laha.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Allah ya ce ita gane su daga nesa, sami'u laha taghayyuzan, zaka ji ƙara irin ta jaki, wazafiran da mayar da numfashi irin na jaki. Ka san jaki in zai kuka zai ƙara, sannan kuma in zai mai suwa kuma zai mai da numfashin na nashi. To haka za ka ji wutar jahannama na ƙara inda Allah taghayyuzan wa zafira. Ga su tsaye, ga ƙara suna ji, kuma babu halin gudu, ba wurin zuwa. Allah ya ce abba sihirun haza, wannan shine sihirin? Wani labari. Am antum la tubsirun, ko dai ku ne ba kwa gani wannan asiri, ko kuma ku ne ba kwa gani? Ga mutane farko tarko, sai Allah ya ce islawa fasbiru, ku shiga ku yi hankali, ku shiga amma ku yi hankali. Ba ba da haƙuri ne aka yi ba na ba da wannan, an yi musu ne ta hakuman abin da za ka yi ma mutum gace, in ji malam Bahaushe. Allah ya ce am la tasbiru, ko kada ma Allah ya sa ku yi haƙuri. Na gaya muku inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Abinda za a saka muku da shi lahira shi ne abin da ku. Don haka la tuzlamu nafsun shay'a. Ba a sakan ya ma kowace rai, ba a rage ma kowace rai da abin da ta aikata. Kuma wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Shi ne Allah a wata ya ce la yakhafu bakhasan wala rahaqa. La yakhafu zulman wala hadama. An gane menene zulmu? Zalunci, a tauye ma wani abin da kai a zowa da result din naka, shine ma'anar zulmu. Wala hadama kuma babu abin gizo. Kun san abin gizo? Eh? Ƙarin abin da baka yi ba a ce tun da shi an mai tafsiri bari mu gama mai da alamomi da ɗan agaji Allah bai wa.
La yakhafu zulman wala hadama. Ba a rage musu kuma ba a musu ainihi. Yace la yakhafu baksan wala rahaqa. Ba sa jin tsoron tawaya a ɗebe wani abu cikin nasu a ce ya bace, ko kuma rahaku a ƙara musu, ba a yi. A ɗebe zunubin wani a sama cikin naka, Allah ba zai maka. Lahira da ka karanta aikin ka da aikin ka za a inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Za a saka yan kure ga abin da kuke. Za ka ya kuma yana ku yi amfani da damar da Allah ya ba mu. Mu bauta ma Allah da damar da muke gabanin rashin damar ya ko babu mutuwa tsuwa na nan. Ko babu mutuwa tsuwa na nan. Kana raye ba aiki. Kana raye ba aiki. A gidanka za a zo a yi ɗiyarka da ka haifa za a zo neman aure. Sai su aka yi Allah baba ya mutu ba sai an gaya maka. Ɗiyanka na da ka haifa ba sai sun gaya maka. A sai da kuce an bai. Sai an zo ana faɗa ma a ce ai wanga an sai zuwa mata miji. Saboda ba kai ba kai ba za ce ma an sai zuwa mata miji. Daga ce o ba kai ba dai. Shi ka ya ce. Wallahi sai ɗanka ya zo ya gaishe ka ce wani na ba ka san shi ba. Ɗanka na da ka haifa wallahi ya zo baba ina kwana sai ce lafiya lau wani na sai ce ni nawa ne. Kana duniya amma rabin a ɗan da ka haifa ma ba ka sani. Ya ku matasa, ku yi amfani da kurciyar da kuke da ita. Kuma kurciya za ta zama mai kyau in ta zuwa da dance wajen abubuwa guda uku. Rayuwar kowane ɗan adam za ta yi kyau matuƙar ya zuwa da dance ne wajen abubuwa guda uku. Na farko dai ka zuwa da dance wajen gyara alaƙa tsakaninka da Allah. In ka gyara alaƙa tsakaninka da Allah, Allah zai gyara ma alaƙa tsakaninka da kowa wallahi. Tsakaninka da kowa Allah zai gyara ma alaƙa. In ka gyara da Allah, bari tsakaninka da mutane Allah zai gyara maka. Abu na biyu, ka zare da addu'a. Ka dage da yawan addu'a. Matasa, ku yawaita kiran Allah kuna faɗa mai buƙatu. Abu na uku, kakka zan rago, ka zamo jajirtaccen namiji. Kakkare da sana'a duk wanda ka ganta. Wallahi a in ka riƙe ga ruwa, wanga ruwa na naira 10 10 kana yi da kyakkyawan niyya da yawan addu'a, wallahi sai Allah ya buɗe ma gidan mai.
Allahu Akbar.
A garinmu wanda ya fara mallakar gidan mai, asali dai sai da ruwa yake yi nan gidan mai, yana sai da ruwa har ya fara rufe lita har aka wani gidan mai yana haya, har ya sai gidan mai zana shi.
Allahu Akbar.
In ka je Kantin Kwari, akwai 'yan kasuwar da yake wallahi daga almajiranci nan aikin gida ɗaya na ta wajen alhaji, tun ana aiki ne yana zuwa har ya kama aiki shagon, har ya zan yana ɗan aza wani abu, har ya zan yanzu tashi fulazoji gare shi ba ko guda ba. Amma sai ku da sana'a matasa. Ga ka da jeans, ga yawan wanka, amma ba sana'a yi, dole kai sati. Dole kai sati. Kuma ga ka kana son aure kuma baka da kuɗin aure, kuma ka ki tashi ka nemi aure, dole ka dore ma yarinya kariya. Don haka matasa, don Allah ku tashi ku sama jikin ku yaji, ku dage, ku nemi taimakon Allah, ku nemi agajin Allah, kada ku rena sana'a.
Wallahi wani daga biyan mota yanzu ya zama miliyoniya. Ni na san wani mai kuɗi, sana'a ta faɗin yuka wuri, faɗin yuka ya kusan faɗi ko na injin ɗan ƙyar da shi yake. Amma yanzu na san bai rasa tirela ɗaya har kwara 20 na shi. Wallahi. Ya yi ban wani guwa yi. To aikin Allah ne. In ka ɗauki wai dole sai ka yi kuɗi yanzu, ya za a yi kai kuɗi yanzu yanzu? Ya za a yi kai kuɗi yanzu yanzu? Sai ka sami duk masu kuɗin gada a akwai, in suna gaya maka irin damuwar da suka yi, sai ka yi mamaki. Wani bawan Allah yana bani labari. A nan jihar Kebbi cikin masu kuɗin da aka yi akwai Alhaji Sule ba saura. Wanda Sani Ali ɗan Daure ya yi mawaka. Ya ce Sule ba saura alhajin Allah. Ya ce irin ka sai an gama da Kano. To Kebbi ma duka ka sha su. Labarin da yake ba wani aboki ne ke gaya min, ya ce abin da Sule ya yi damu ne ga rai, akwai wata rana sun fita cirani neman kuɗi ga noma wanga nan tsallaken ruwa in ka wuce tsamiya, akwai wani mutum da ya musu jinga ta cin tushiya. Ba san ko ba san tushiya ba. To wanda suka gane sun gane. Akwai wani abu da yake fitowa inda ake sarewa in za a yi noma. Yace sai da sun ka kare sun canje jingar, amma mutumin da yake biyan su. Yanzu irin Alhaji Sule ba sauran ya yi zuwa ga nomawa. Tashi ku nemi kuɗi. Kun ji kuma mawaƙin da ya bai waƙa ya ce irin ka sai an gama da Kano. To yau duk wani mai kuɗi da zai zo a baka labari ne a faɗa ma sana'ar da ya sai ka yi mamaki. Amma kai yau kaka son ka yi kuɗi yanzu yanzu. Kuma son ka kai ka yi wanka irin na mai gidanka. Ka sa tuwafi irin na mai gidanka. Ba Allah ya mutu. Akwai wahala. Shi ba haka ya yi ba. Dole ku tashi tsaye matasa, ku nemi aiki. Ku nemi aiki. Sannan 'yan siyasa waɗanda Allah ya ba jagoranci, ku kuma ku ji tsoron Allah, ku neman ma matasan mu aiki yi. A garin makalla Allah ya ce gaba na ga dalilin.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al yawma, yau ɗin nan, nakhtimu, za mu rufe bakin su. Nakhtimu ala afwahihim, za mu yi rufi ga bakin su, wato bakin ba za a bari shi magana ba don da ma ya saba da ƙarya. Allah ya ce wa tukallimuna aydihim, hannuwansu za su yi magana. Duk abin da ka taba wanda Allah bai yarda ba zai ce ranar an taba kaza da ni, an taba kaza da ni, an taba kaza da ni, an taba kaza da ni. Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum wa tashhadu arjuluhum. Kawawansu za su ba da shaida su ce Allah ran nan ya taka da ni ya ce wuri kaza, yarinyar nan ya san ba an ta zai yi ba, amma ana shan ruwa ya lallaba da ya ce da ni can sun ka zauna yana ce mata kare. Allah ya ce bima kanu yarsibu, su za su ba da labarin abin da aka yi, su za su faɗa ma Allah abin da aka yi. Shi da Allah ta'ala ya ce su kansu mutanen za su yi mamaki, za su ce ma lijuludihim lima shahidtum alaina.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Na'am.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Haka ne. Sai ya dawo ya ce kai lima shahidtum alaina, kai wacce kai magana, hannu ne na ba da labarin abin da aka yi, kawawa ne na ba da labarin abin da aka yi. Sai ce lima shahidtum alaina, nisa za ku ba da shaidu Suka ce ai ba aikin mu ba ne, an tsakanin Allahu allazi an tsaka kullu shay. Allah da ya ba ku dama kun kai magana duniya shi ce ku yi magana yau. Da ba ko ta ai muna iya magana, shi bai ba mu dama magana. Kuma wa huwa allazi khalaqakum awwala marra. Huwa wa huwa khalaqakum, shine ya halicce ku farkon halitta, kuma wa ilayhi turja'un, wajen Allah za ku koma gaba ɗaya. To bayan wannan gaban ma suna ba da labari yana mamaki inda kai saƙon Allah shi da kai ne wurin zai zo. Shi Allah ce idza zulzilatil ardu zilzalaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Saboda me? Wallahi ita ƙasa karan da za ta yi magana. Shi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yawma idin tuhaddithu akhbaraha. Ran nan za ta ba da labarin ta. Annabi rahama ya ce hal tadruna man akhbaruha? Ya ku bayin Allah, kun san menene labarin ta? Annabi ke magana da sahabbai ne ya ce yawma idin tuhaddithu akhbaraha. Ran nan Allah ya ce ƙasa za ta ba da labarin ta. Annabi ya tambayi sahabbai ne ya ce hal tadruna, ko kun san man akhbaraha, menene labarin ta? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon Allah su suka sani. Annabi ya ce ma su ne alaiha, abin da an kai saman dare za ta zo ta bari. Ya ce ran nan yayi kaza sama na, ran nan yayi kaza sama na, ran nan yayi kaza sama na. Ita ma ƙasar baiwa ce, bauta take, za ta yi magana maka. Allah ka tausaya mana. An nuna mana lokacin da wannan zamfara abin da muka yi Allah ka amsa. Wa kuma Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsir kenan aka saurara daga Sheikh Malam Ahmad Muhammad Kuku, Allah ya saka mana da alkhairi. Akwai tambayoyi guda biyu. Mai tambaya na farko na cewa assalamu alaikum malam. Malam ne wani ke buƙata na kashi, ko shi wanda ke buƙata na kashi ya mai magana ba yana yin POS ba ne. Ya ce to zan tura maka kuɗi 500,000, sai tura maka 500,000, ya ji shi kuma ya nemo mai kashi ya kawo mai. Ya ɗauki wani abu ya bashi, wanda ya hukunci wannan abu da ya bashi.
In dai abin da aka yi nemowa aka cewa nemowa na ya ce yi wajen jingan nemo cash, in ka ba shi wani abu insani na kai mai kuma ya halatta. Allah sa yan uwa mun fahimci wannan. Ka ba ka tura mutum kuɗi 500,000 ya je ya yi maka canji ya kawo maka 500,000, ka ɗauki ₦50,000 ka ba shi, ya halatta. An gane? 50,000 ka ba shi, wannan ganin damar ka ne, ya halatta. An gane? Duk lokacin da in akwai wani abu tsakanin wani abu, wannan kan ai ba shi aka kuɗin ba, nemo maka yayi. Don haka nemo wannan in ya ci gaba abin da za a baki wajen nemo abu ya yi. Allahu a'lam wa a'lam.
Na sai ne wannan tambaya, a duk da tambayar da ya yi malam na karatun da aka yi bayani na hadisi da littafin Bulugul Maram. Shi malam kamar yadda kai bayani a cikin wata lacca da aka yi cewa fatar mushe idan an jefe ta tana da tsarki. To sai ke magana ya kan dabbobi da ba a ci kamar jaki da doki, su kuma ya matsayin fatar su yake?
Ina ganin ai mun yi bayani cikin karatu na ko? Eh? Mun yi magana cewa fatar mataccen abu in aka jeme shi ya zamo shi ne tsarkinta. Muka ce saɓanin da ke akwai na malamai, in kana in ya zamo shi wannan abin hillu akal, ya halatta a ci shi dama. An gane, amma in ya zamo haramun da irin alade, irin jaki, to fata tana jemuwa, na ce malamai sun kasu gida biyu. Wasu na ganin ita ma in an jefe ta to ta yi tsarki. Tunda fatar motse ba ta da tsarki, an jefe ta yi tsarki. Wannan shi ma muharrimul akali, shi ma in an jefe ta yi tsarki. Wasu ka ce a tunda asali ne shi ko yanka ne an kai ba a ci ne, to fata ce ko an jefe ta ba a ci, a ba ta zama mai tsarki. Ina fatan mun fahimci wannan. Ina ganin tun lokacin na yi wannan bayani. Amma kuskuren da kai cikin jawabi inda kai mun kai karatu ci karatunmu na baya. In ka ce na ce kaga ba ni na ce ba, hadisan mu nuna muka karanta. Kuma sai mun ce ga abin da malamai ba ka dalilin ku da karatun ba nau ba ne. Eh, ba nau ba ne, namu na gaba ɗaya. Ko? Yawwa. Ba ka karatun mu kenan na baya da muke. Na Allahu a'lam wa a'lam.
Sannan akwai wata baiwa Allah da ta aiko da butoci, tana barin yan uwa musulmi na sa ta cikin addu'a. Sannan akwai Malam Ibrahim Babu Garu Babai, wanda ya aiko da magani na ɗan tauro ma da ya aiko mana da shi. Ya ce ga yana a ba mana in kuma ya ƙare zai sa ya kawo da shi ma a barin da ya saka shi a cikin addu'o'in shi.
Allah ya saka mai da kai, amma Allah ya yi a sai ya kare. Allah ya saka maka da alheri. Akwai ɗan uwa da dama da suka rubuta tambaya a roƙon sadaka addu'a. Kai Allah ya share kuma da ta yi asidan, muna roƙon Allah ya take da jarabawa wanda suka rasu kuma Allah ya rasu da abuwa da gafara. Mu da muke raye Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah marasa lafiya mu ba su lafiya. Allah matasan mu ba su aiki. Allah ka ba matasan mu aiki. Ya Allah, duk wanda yake tausayin matasan mu Allah ka tausaya masa. Allah, duk wanda yake tausayin matasan mu Allah ka tausaya masa. Allah ka ba matasa kuɗin hannu. Allah ka ba matasa kuɗin hannu. Allah kuma ka ba su mata na gari. Allah ka ba su mata na gari. Da ciyawa da mu da su gaba ɗaya Allah ka shirya. Allah ka dora mu da tafarki madaidaici. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا ولا إلى النار مصيرنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله.